Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kamar ƙiftawar ido da bismillah Ahmad ya shigo fat ɗin. Yayin da Jauhar ta ji kamar ta yi tsuntsuwa ta zo. Ji suke da ma a ce a gaban idanuwansu aka yi komi. Duk yadda Amna ta so Aliya ta ba su bayani in details, abin ya ci tura. Tunowa Amna ta yi there is CCTV a falon. With speed suka haye sama ɗakin da cameras ɗin suke, bidiyon da CCTV ɗakin Amra ta ɗauka suka shiga tare da tariyo gurin da Aliyu ya shigo ɗakin. Sun fi kallon bidiyon ya fi a ƙirga yayin da suka tura shi a wayar Amna suka sanƙama wa Jauhar shi, ita ma ta kalla. Ai ko tana kammala kallon bidiyon ta haɗa kira, nan fa suka haɗu suna commenting a kan bidiyon. Amna har cewa take ashe ba cin zalinsu kawai yayan Jauhar ya iya ba, har da love ya iya. This is the best propose of this year. Wani tunani ne ya zo wa Amna a zuciya. Picture ɗin da suka yi trending watannin baya ta ɗauko ta bi da kallo. Ƙwaƙƙwafin fotunan ta fara bi har ta fahimci cewa Aliya ce a jikin foton. Domin ƙara tabbatarwa ta binciki Aliya ta sigar siyasa. Ba tare da Aliya ta ɓoye mata komai ba ta bayyana mata yadda abin ya faru. Amma ba ta san ya aka yi aka ɗauki picture ɗin ba. Within period of time ta tura wa Ammanta da Ummi wannan bidiyon. Duka waɗanda suka je Makka ba wanda bai ga bidiyon ba. Kuma abun ba ƙaramin burge su ya yi ba. Yayin da su Daddy suka nema wa Aliyu auren Aliya nan take. Kasa ce musu a'a Baffa ya yi, amma ya nemi alfarmar a ba shi dama ya yi magana da Aliyar tukunna. Video call Ummi ta kira Aliya, bayan sun gaisa ta fara mata magana. Ba a matsayin mahaifiyarta ba, a matsayin mahaifiyar Aliyu. Inda take nema wa Aliyu yardar Aliya da kuma amincewarta ga aurensa. Tare da roƙarta idan mahaifinta ya kira ta, kar ta ce a'a. Alƙawarin aure ne a tsakaninta da Zaki tun ba a san cewa za a haife ta ba. Ammi ma haka, domin sam ba ta son ta rasa Aliyu a matsayin sam ba ta son ta rasa Aliya a matsayin surukarta. Tunda har Haidar da bakinsa ya furta mata kalmar so, tabbas ba ƙaramin so yake yi mata ba. Ko Suhailat da take matarsa tsawon shekaru ita ce ta fara furta masa kalmar so. Ba shi ne ya ce yana son ta ba. Kasancewarta ɗiya ga abokin Abi ya saka aka yi wannan auren. Idan ba haka ba sun san cewa da wuya ya yi aure. Ba abin da a duniya umminta za ta nema ta kasa mata shi. Shi ya sa lokacin da Baffa ya tambaye ta ta ce ta amince. Sosai hakan ya yi wa Baffa daɗi domin shi ma kansa yana mata sha'awar auren Aliyu. Tabbas ya dace da ita kuma ya san za ta samu ingantacciyar rayuwa da kuma kulawa ta musamman. Kamar yadda Aliya ta nuna masa amincewarta haka shi ma ya bayyana wa su Daddy. Time ɗin da Ummi ta ji cewar Yusuf ya amince sosai hakan ya daɗaɗa ranta. Kiran Aliya ta yi tana saka mata albarka tare da addu'o'i kala-kala. Su Mama Yalwa da Mom sun yi farin cikin hakan, haka ma Mama Karima. Amma ta ji ba daɗi a karo na biyu da Anwar ya kasa mallakar Aliya a matsayin matarsa. Yayin da kuma take taya Aliya farin cikin samun namijin da ya dace da rayuwarta. Sosai Aliya ta yi mamakin yadda maganar ta kai har gurin su Ummi da Baffa cikin ƙanƙanin lokaci. A kullum sai Aliyu ya tambaye ta amsarta amma ba ta ce masa komai. Tun daga wannan ranar ya zamana sam baya jin kunyar bayyana mata yanda yake jin sonta da ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Idan yana zuba surutansa kallonsa kawai take, yayin da zuciyarta take mamakin yadda ya sauya lokaci guda. Sam baya gajiya da magana matuƙar tana tare da shi. Duk wani ji da kai da shariyar da take ganin yana da ita duk ta neme su ta rasa. Ya koma wani sabon Aliyun wanda ba abin da ya sani face soyayyarta. Time ɗin da ya fahimci kallon da take masa sai cewa ya yi, ta bar mamakin sauyawarsa domin ita ce ta sauya rayuwarsa. Bai san surutu ko damuwa ba sai da ta shigo rayuwarsa. Bai san ainihin mene ne so ko kishi akan abin da kake so ba Sai da ya haɗu da ita. Ita alkhairi ce a rayuwarsa kuma hasken da ya haskaka duniyarsa. Ya ƙawata rayuwarsa da farin ciki da kuma launin soyayya iri-iri masu mantar da mutum duniyar da yake cikinta. Wani time ɗin har ƙaryar fita su Amna ke yi yayin da za su laɓe suna kallon yadda zakin gidansu ya koma baban soyayya. A ranar Arfat a ƙasa mai tsarki dubbannin al'ummar Annabi suka shaida auren da aka ɗaura na Aliyu Muhammad Ahmad da kuma Aliya Yusuf Muhammad. Auren da ya samu sanya albarkar dubbannin mutane tare da fatan alkhairi iri-iri. Auren da sadakin shi ya kasance kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sam su Aliya ba su san cewa an ɗaura aurensu ba, amma kuma tun safiyar ranar take jin faɗuwar gaba. Wani irin nauyi ta ji kanta ya yi time ɗin da auren ya ɗauru. Yayin da bugun zuciyarta ya ƙara ƙarfi, sai da ta samu ta yi bacci sannan ta koma normal. Farin cikin Dada da Baffa a wannan ranar ba ya misaltuwa, har kuka Dada ta yi tana gode wa Allah da ya nuna mata auren takwararta da ranta da lafiyarta. Wannan ranar ta zamto ranar farin ciki da kowa ranar. Ranar farin ciki ga kowa, ranar da kuma ba za su iya mantawa da ita ba. Bayan sallar layya. Sati 2 da sallah jirgin su Ummi ya sauka a garin Kano lafiya. Cikin farin ciki su Aliya suka tarbe su aka yaɗa zango gidan Alhaji Muhammad Ahmad. Buɗe baki Inna Saude ta yi tana kallon tamfatsetsen gidan da Halimatu take rayuwa mai kama da aljannar duniya. A nan gidan dukkaninsu suka kwana. Ranar yau ta kasance ranar farin ciki ga Aliyu wacce ba zai taɓa mantawa da ita ba a rayuwarsa. Haka ma su Amna. A ranar ne Baffa ya damƙa amanar Aliya a hannunsa a matsayinta na matarsa. Ya rasa wane farin ciki zai yi. Su Dadi sun masa bazatar da bai yi tunani ba. Duk wanda ya ce bai taɓa ganin dariyar Aliyu Haidar ba, to ya ganta a ranar. Because sam bakin shi kasa rufuwa ya yi. Nan take su Amna suka posta bidiyon Aliyu da Aliya lokacin da yake bayyana mata cewa yana son ta. Tare da kuma bidiyon da aka ɗauka lokacin da aka ɗaura aurensu a Makka. Da kuma picture ɗin da suka yi trending a watannin baya tare. Tare fotunansu da aka ɗauka time ɗin da aka yi shagalin bayyana Aliya ga duniya. Sosai fotunan suka yi bala'in kyau, kai ka ce pre-wedding pictures ne. Sai a time ɗin su Jauhar suka lura da irin kallon da Haidar yake yi wa Agla. That means tun lokacin yake son ta. Idan kana son labari ya watsu a duniya, to kai posting ɗinsa a social media. A cikin ƙanƙanin lokaci auren Aliyu Muhammad Ahmad ya zaga ko'ina kama daga Kano, Abuja, Sokoto, Kaduna, Zamfara da duk wani state da ke faɗin Najeriya. Sosai auren ya yi bala'in ba wa mutane mamaki yayin da kuma ya burge mutane da dama. Samari sai cewa suke da a ce iyayen 'yan matansu za su ce su furta kalmar shahada a matsayin sadakin aurensu, da Allah kaɗai ya san adadin matan da za a dinga ɗaura aurensu a kowace rana. Suhailat tana tare da ƙawayenta wannan labarin ya riske ta. Shiga social media ta yi ta ƙara ganewa idanuwanta. Sosai bidiyon Aliyu da Aliya ya yi matuƙar burge ta. Cikin murmushi ta ce, "Wow! Ashe baby ya iya kalamai har haka? Honestly, this is the best proposing of this year." Da wani irin kallo ƙawayenta suka bi ta da shi. Cikin mamaki Sama ta ce, "Did you know what you are saying, Suhailat? Are you out of your sense? Mijinki ne fa yake bayyana soyayyarsa ga wata har za ki tsaya kalla kina yabawa? Ki gani fa har aurensa aka ɗaura ba tare da kin sani ba sai a media. Sannan za ki dinga yin wannan surutan na banza?" Yes, of course, so what don ya ƙara aure? He has that chance na auren adadin matan da yake so. Ba ni da matsala da hakan. Wani irin wawan kallo suka bi ta da shi. Fairuza ta ce, "Kika ce ba ki da matsala da hakan? Anya ko Suhailat kina son Haidar?" Which kind of stupid question is this, Fairuza? Gabaki ɗayanku nan kun san ina son Aliyu fiye da rayuwata. Me yasa kuka min wannan tambayar? Ƙarya kike Suhailat, idan har kina son sa dole ki yi kishinsa, cewar Hanifa. Me ma'anar kishi? Oh, na gane. Old version, Hanifa ta maimaita.
Binta da kallo kawai suka yi without saying anything. Bari ma in kira shi in mishi murna. Aishat, this is impossible, totally impossible. Ba zan taɓa yadda da wannan ba wallahi. Akwai matsala ne? Hajiya Binta ta tambaye ta. Wai aure ya sake yi? Ya sake auren wata a karo na biyu ba ni ba? Wallahi Allah ba zan yadda ba. Wace magana kike? Waye ya sake aure? Aliyu Muhammad Ahmad. Wane Aliyun kike magana, ban fuskance ki ba? Shi dai wanda kika sani. Wallahi Allah I will not tolerate this again. Dole na je can duk yanda za a yi a yi, amma dole ya sake ta ya aure ni. Tun lokacin da ta furta sunan Aliyu zuciyar Hajiya Binta ta fara bugawa a 70, yayin da maganganunta suka fara ruguza tunaninta. Kin fita daga cikin hankalinki ne? Wace irin magana ce wannan? A ina ma kika san Aliyu da har za ki ce sai ya aure ki? Ina ya san ki? Ba na nesanta ki da wannan ahalin ba? Mom, please hold on for today. Ba zan iya saurarar wani abu da za ki ce a yanzun ba because saboda ke na rasa shi at first time, please. Kar ki sa in sake rasa shi a karo na gaba. Ba ta rufe bakinta ba Hajiya Hauwa ta wanke fuskarta da mari. Kenan yaudara ta kike, Aishat? Duk abin da nake faɗa miki ɓata lokaci ne kawai nake? Me yasa kike son ki tarwatsa rayuwata ne? Me yasa kika yi watsi da abin da nake gaya miki? Because I love him. Haka wannan kalmar ta sauka a kunnuwan Hajiya Binta kamar tsawa. You love him? Yes, I really love him. Na gaji da wannan abun. Tun ina ƙarama nake son sa. Da soyayyarsa na tashi, da kuma ita na girma na rayu har na kai wannan lokacin. Me yasa ko sau ɗaya baki tambaye ni ba game da wanda nake so ba? Ko da yaushe zancen ki ɗaya, kar na kuskura na faɗa soyayya. To yanzun na gaya miki gaskiya. Na faɗa soyayya, me zai faru? Na ce me zai faru? Idan har soyayya haramun ce, me yasa kika yi soyayya da Daddy har kuka yi aure? Idan kin san ba za ki bari na yi soyayya na auri wanda nake so ba a duniya, me yasa kika haife ni? Me yasa kike son ƙwace min right ɗin da ya zamana mallakina? Tsawon shekaru 15 na kasa bayyana miki soyayyata. Always ba ni da aiki sai miki ƙaryar ba na soyayya, na gaji. Ina son ki Mom, amma son da nake wa Haidar ya zarta tunaninki. Shi ne rayuwata, idan na rasa shi mutuwa zan yi. Dole ne ya aure ni ko na cika alƙawarin da na ɗauka. Na kashe kaina, na kashe sa, kowa ya rasa. Tana kammala faɗin hakan ta fice daga falon tare da shiga motarta. Ta bar gidan a tsiyace. Tashin hankali iya tashin hankali Hajiya Binta ta shige shi a wannan lokacin. Yayin da ƙwaƙwalwarta da komai nata suka daina aiki na tsawon lokaci kafin ta koma daidai. Kalaman jinsu take yi kamar tartsatsin wuta wanda yake ƙona jikinta da zuciyarta. A tsiyace ita ma ta shiga motarta ta fice daga gidan domin dakatar da Aishat daga aikata abin da take ƙoƙarin yi, wanda yake daidai da rasa rayuwarta. Gudu kawai Aishat ke shararawa a titi saman ba ta ganin gabanta kamar mai wasan tsere, yayin da mahaifiyarta ke biye da ita a baya. Wani irin hon ta danna na fitar hayyaci. Leƙowa waje sojan yayi, yana ganin ita ce ya fara buɗe gate ɗin. Bai kammala buɗewa ba ta taka mota ta yi cikin gidan kamar za ta fita kansa. Ba tare da ta tsaya kashe motar ba ta ɓalle gambun ta yi cikin gidan tana kiran sunan Aliyu kamar ɗanta. Da kallo mutanen da ke falon suka bi ta cikin mamaki. Idanuwanta ne suka sauka a kan Ummi, nufar gurinta ta yi tana cewa, "Mom, ina Aliyu, ina Haidar yake?" "Lafiya kuwa Aishat, me ya faru?" "Ba lafiya Ummi. Ina so in gan shi." "Relax, let me call him." Kiran wayar Haidar Ummi ta yi tare da ce masa ya shigo, tana buƙatar ganin shi. Wani hon mai gadin ya sake ji an danna, buɗe gate ɗin ya yi ba tare da ya duba ko waye ba. Kamar dai Aishat, ita ma ɓalle murfin kawai ta yi da sassarfa ta shiga falon.
Ba tare da ta lura da mutanen da ke cikin ɗakin ba ta danƙo hannun Aisha tare da janta su bar gidan. Fuske hannunta Aisha ta yi tana cewa, ba fa zan je ko'ina ba a yau. Sai an yi ta ta ƙare. Aisha, please ki saurare ni, ki zo mu je gida mu yi magana. Idan kika ga na bar gidan nan, to wallahi sai da igiyar auren Haidar a kaina ko kuma ki ɗauki gawata. Ki bar wannan shashancin Aishat, ki zo mu tafi. Duk wani minti guda da za ki ƙara yi a wannan gida ruguza rayuwarmu zai yi. Wace irin magana ce kike yi, Binta? Me yasa kike son tilasta mata barin gidan nan ne? Hold on Fari, please stay out of this matter. Gurin Haidar Aisha ta nufa wanda ya shigo yanzun. Har kana da ƙwarin gwiwar sake aurar wata macen bayan ka wofantar da soyayyata, Aliyu? Wai kai wane irin mutum ne mai tsananin son kansa da yawa? Ka san ina son ka fiye da rayuwata, but kai watsi da ni da kuma soyayyata ka aure Suhailat. Hakan ma bai ishe ka ba, za ka ƙara auren wata macen alhalin ina raye ban mutu. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.